Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je matar soja Seaman Abbas Haruna ta samu nasarar haɗuwa da mijinta tun bayan korafin da ta yi a gidan talabijin na Brekete Family a Abuja. Babban hafsin sojin ƙasa Lieutenant General Taoreed Lagbaja ya bayyana damuwa cewa ana fama da ƙarancin jami'ai a hukumomin tsaron Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matar soja Seaman Abbas Haruna ta samu nasarar haɗuwa da mijinta tun bayan korafin da ta yi a gidan talabijin na Brekete Family a Abuja. Kamar yadda Ahmed Isa ya bayyana a shirin Brekete Family, ya ce wani mai suna Akramakallahu ya yi bayani kan yadda suka samu Seaman Abbas Haruna. Ya yi bayani, Husaini ta yi mamaki yadda ta gani mijinta duba da yadda ya canja. Sannan Akramakallahu ya yi karin bayani cewa mahaifin Seaman Abbas Haruna yana tare da shi, amma Seaman Abbas Haruna ya yi fargaban abubuwa guda biyu zai faru. Na farko, Seaman Abbas Haruna ya ce yana tsoron kada matansa ta guje shi, sannan kuma ya ce yana cikin damuwa matuka idan ya tuna albashinsa an riƙe, ba iya ciyar da iyalansa. Amma Usaina ta yi masa alkawarin cewa sai mutuwa zai raba su. Ga dai yadda Akramakallahun yake bayani cikin brokin.
Akramakallah, tell us wetin you experience.
Good morning, my ordinary president. Good morning, Breketarian. Yes, we waka go. I see Seaman Abbas Haruna, where he dey. In fact, na opposite of himself, my ordinary president. Yes, because when we first enter, when the wife see him, cry, She break down.
she break down. That is in condition don worse pass as you know am before.
That, of course, for her, no be her husband wey she know before be that. But we thank God. Just like you talk, say they call the father, say the father, they come, they no call the wife, they call the father.
Abbas father dey there.
Yes, we see the
Babban hafsan sojin ƙasar Laftanar General Taoreed Lagbaja ya bayyana damuwa cewa yana fama da ƙarancin jami'ai a hukumomin tsaron Najeriya. Lagbaja ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da jawabi a taron lecture kan mutumin da ya fifice a shekarar 2024 mai taken rawa da gudumawar rundunar sojin Najeriya ga ci gaban ƙasa, wacce cibiyar nazarin zaman lafiya da muhimman fannonin ilimi ta Jami'ar Ilorin ta shirya. Ya buƙaci kowane ɗan Najeriya ya shigo a dama da shi a harkan tsaro, rayuka da dukiyoyin al'umman ƙasa a maimakon barin hakan a hannun hukumomin tsaro. Lagbaja, wadda ya samu wakilcin babban hafsan mai kula da horaswa a rundunar, Major General Sani Gambo Muhammad, ya ce ba abu ne mai yiwuwa ba ga jami'an tsaro miliyan 2 su iya tsare al'umman Najeriya fiye da miliyan 200. Babban hafsan sojan, wadda ya ce gwamnatin Najeriya na da niyyar ɗaukar karin sojoji kamar yadda ta yi alkawari, ya jaddada cewa rundunar sojin ƙasar da sauran hukumomin tsaro na fama da ƙarancin dakaru. Ya kuma bayyana cewa matsalolin rashin wadatun kuɗi da ma'aikata da kayan aiki da kuma gurguwar fahimta da 'yan Najeriya suka yi wa harkan tsaro a matsayin abubuwa da ke tarnaki ga ayyukan rundunar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.